شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratun Nahl kamar yadda muka saba. Kafin mu je ga ayoyin da za mu fassara a wannan zama bi iznillah, ga kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wannan ba tambaya ce yake yi ba, cewa yake yi a jiya, yana nufin ko shekaran jiya, ka tsaya ne akan tafsirin aya ta 98, tare da cewa idan Allah ya kai mu gobe, wato yau Laraba, yana nufin jiya kenan, za ka ƙarasa tafsirinta, amma yau wato a jiya kenan sai muka tashi akan tafsirin aya ta 101 daga ƙarshe. Allah ya ba da lafiya. To ina jin aya ta 99 inda Allah ke cewa innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Da na yi niyyar ƙara bayani akan wannan ayar, in faɗi wasu hanyoyi da shaiɗan yake bi wajen ya samu kan mabiyansa. To sai na ga cewa muna so kuma mu ga in Allah ta'ala ya ba mu iko mun gama suratul Nahl, in ma har mun samu yadda muke so mu shiga suratul Isra. To wannan shi yasa na haƙura, tunda batun shaiɗan ne za a ƙara gamuwa da shi nan gaba. Mun shiga cikin suratul Isra ma akwai maganarsa, saboda haka ma yi bayani a can. Wannan yana cewa gaskiya abin da 'yan bida'a suke faɗa cewa a cikin littafin Al'uqudud Durriya an rubuta cewa lokacin rasuwar Ibn Taymiyya an sha ruwan wankansa, an cinye sosan wankan, kuma mata sun yi ta sumbantar gawarsa. To wannan magana ce da 'yan bida'a suna ta yawan faɗatta, kuma ba komai ake buƙata ba illa ya za a soki Ibn Taymiyya, ya za a ɓata shi. To muƙaddara duk abin da aka faɗa haka ne, an ci sosan, an shanya ruwan wankan, an sumbace shi, an yi mai, an yi mai, an yi mai, duk mu ɗauka haka ne. Wanda zai cutar da aƙidar Ibn Taymiyya? Ibn Taymiyya anan ya rasu, da ya rasu saboda ƙauna da Allah ta'ala ya jefa tashi a cikin zukatan al'umma. Kusan a garin Dimashq inda ya rasu, mutanen da ba su fito jana'izarsa ba an ce ba su mutum uku ba ta rak. Su ba abin da ya hana su fito, suna jin tsoro ne saboda yadda suka rayu tare da shi, rayuwa ta tsangwama, rayuwa ta cutarwa, suna zaton cewa idan suka fito mutane za su yi galgala su. Amma kusan kowa sai da ya fito, mace da yaro, Mace da namiji, babba da yaro, ba wanda aka bari. To a irin yanayi irin wannan dole za a samu jahilai, tunda batu ne kawai na soyayya, suna son shi. Amma ba kowa ne ya yi ilimi ba, ba kowa ne ya iya karanta littattafansa ba, ba kowa ne ya san. Za a samu wanda za su yi abubuwa na jahilci, musamman ma a lokacin yana karantarwa, wasu ƙoƙari suna ta ƙoƙarin su ɓata abin da ya faɗa. In ya faɗi sunna su kawo biɗa, in ya faɗi tauhidi su kawo shirka. Saboda haka dole za a iya samun wannan, amma nan ba zai cutar da Ibn Taymiyya ba, tunda shi dai a rayuwarsa ya yi bayanin tauhidin nan dalla dalla, daki daki, babu wani saƙo, wani lungu da yake da alaƙa da tauhidi face sai da Ibn Taymiyya ya kutsa cikinsa. Saboda haka babu abin da ya bari don wani ya zo ya yi wani abu da ya saba wa koyarwarsa shi, ba da umarninsa ba, ba da izininsa ba, wannan ba zai cutar da shi ba. Annabawa ba an samu waɗanda suka ce alloli ba ne? Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. An kira Annabi Isa Allah, an kira shi dan Allah, amma wannan ba zai cutar da Annabi Isa ba, ba zai cutar da mala'iku ba da aka bauta musu, ba zai cutar da annabawan da aka. Haka nan duk wani salihi da wasu za su zo su yi wani abu saɓanin koyarwarsa, wannan ba zai cutar da shi ba. Inda yau cewa kai a cikin littafin Ibn Taymiyya ya ce a yi kaza, a yi kaza, kuma abin da ya saba wa sunna, sai mu ce eh, wanda ya saba sunna a bashi. To amma ba wannan kake kawowa ba, cewa kake bayan ya mutu an yi masa kaza, an yi masa kaza, wannan wani abu ne daban. Wannan ya ce na ji kaka wani hadisi cewa Ummu na Aisha tun wani ta tuno wani mutum mai taimako lokacin jahiliya. Shin na Aisha tana raye ne lokacin jahiliya? Na farko ba cewa ta yi ta gan shi ba, mutum ne wanda labarinsa ya shahara, labarin Abdullahi bin Jud'an, labarinsa kusan sananne ne, an san shi, mutum ne mai kyauta. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa na buɗe ido, na yi hankali, na wayi, wato na samu tamyizi, na samu fahimta lokacin na samu iyayena suna musulmi. Wato tana ƴar ƙarama lokacin da ta fara wayo a musulmi ta samu iyayenta. Saboda haka ita bata yi rayuwa ta jahiliya ba, amma za ta san labarin, musamman ma kasancewarta mai ɗimbin ilimi. Cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wanda ta kai ta ilimi, cikin matan wannan al'umma ba wacce ta kai ta ilimi kakaf. Wanda ya ce faɗar Allah ta'ala da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Kada ku kashe 'ya'yanku domin jin tsoron talauci, mu muke azarta su, mu muke azarta ku, lalle kashe su babban kuskure ne. Sai yake cewa wannan yana nufin waɗanda aka haifa ne ko kuma har ma waɗanda ba a riga an haifa ba, wato wanda aka ɓarar da cikinsu, su ma sun shiga cikin wannan ayar. Babu shakka in har an halicce su, idan har an halicce su, an sa an hura musu rai, to aka kashe su a daidai wannan lokaci aka barar da cikin, to wannan kashe rai ne, za su shiga cikin wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Sai dai a sani akwai bambanci tsakanin mutumin da aka haifa kuma aka je aka kashe shi da wanda ciki yana ciki aka barar da shi, akwai bambanci wajen hukunci. Wannan kun san hukunci ne da an yi kisan kai, kuma akwai batun a idan da gangan ne mutum a shi ma a yi masa kisasi, sai dai in auliya uddami sun yafe a karɓi diya, in kuma kuskure ne ya ba da diya ya kafara. Amma in ɓari ne aka yi na ciki, to wannan bawa ake bayarwa, gurratu abd. Wannan shine, akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Amma maganar an kashe rai, babu shakka an kashe rai, wanda aka hura ransa aka aiko mala'ika ya busa masa rai, wannan ya zama mai rai. Zaka zubar da cikin wannan a matsayin kashe rai ne.
Wanda ya ce Ibn Taymiyya a kwana nawa ya fassara Suratul Ikhlas, ba zan iya tunawa a kwana nawa ya fassara shi ba, amma yana da littafi babba, tafsirin Suratul Ikhlas, wanda zai kai wajen shafi 300. Tafsiri ne na Suratul Ikhlas. Kama kwana nawa yayi yana tafsirin ta, wannan ba zan iya tunawa ba. Sannan yake cewa a gaya masa littattafan da zai duba domin ganin mahimmancin lokaci ga ɗalibi. Akwai littattafai da aka rubuta da suke magana akan mahimmancin lokaci. Akwai littafin Qimatu Zaman inda Ulama na Sheikh Abu Ghudda, Abdul Fattah Abu Ghudda. Yana da littafi babba zai kai shafi 500 wanda yake maganar daraja da kima ta lokaci a gurin malamai, yadda malamai magabata suka riƙa kimanta lokacinsu da darajta shi wajen neman ilimi da abin da zai amfane su. Littafi ne babba. Akwai littafin Dr. Khalid Al-Juraisi, Idaratul Waqt, yadda za ka iya sarrafa lokacinka, ka tsara lokacinka. Suna nan littattafai daban-daban. Wannan kuma yake cewa ka yi bayani akan sahur, yana wato ka yi bayani akan sahur, ina jin yana nufin dakatar da sahur yana cikin bida'a, mutum ya bar sahur kafin minti 15 da hudowa alfijir. To yaya za mu yi da hadisin Zaid ibn Thabit wanda yake cewa sun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka tambaye shi yaya gwargwadon sahur ɗin da yin sallah, shi ne ya ce musu gwargwadon karanta aya 50. To ya za a kwatanta wannan da waccan magana? To ai ban ga inda suka saba ba. Ba a ce cewa in ka yi sahur dole ka yi ta cin abinci ba. Mu maganar da muke yi, maganar wanda zai ce yin sahur, wato kada an haramta yin sahur, ko ya haramta ko ya hana yin sahur kafin hudowa alfijir da minti 15. An hana yin sahur, ko ana cewa ka daina sahur, ka dakata a wannan lokacin, yana daga cikin ƙurba, yana daga cikin ibada, yana daga cikin abin da aka kusanci Allah da shi. Annabi da ya suka yi sahur a haka, ai ba ya ce kuma in wani yayi a bayan wannan ya laifi ba. Hadisan da muka kawo da asar da muka kawo duk suna magana ne akan kafin bayan wannan lokacin. Wannan shine abin da shi hadisin yake so ya tabbatar ko ya tabbatar a nan, shine jinkirta sahur. Akasin ma kai abin da kake so ka kawo, jinkirta sahur. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitr, ko kuma yana daga cikin inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Sannan wa an nadha aymanana ala shama'ilina fi salat wa an nu'akhkhira sahurana wa nu'ajjila futurana. Wato abin annabawa an umarce su da su jinkirta sahur ɗinsu su kuma gaggauta buɗe bakinsu. Saboda haka kaga jinkirta sahur wani abu ne wanda yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka maganar da ake yi a nan shine ka ce a dakata kada a yi sahur bayan wannan lokacin. Yin sahur bayan wannan lokacin ba daidai ba ne, ko kuma dakatawa a daina sahur bayan wannan lokacin ibada ce, wannan shi aka yi magana. Amma idan mutum zai jinkirta sahur ko zai tsaya da sahur ɗinsa a daidai wannan lokacin, ba wani kuskure ba, kuskure yayi ba, daidai yayi. A nan ana ma so a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sahur ne ba cikin dare ba, yana zama gab da lokacin da za a yi sallah. Wanda ya ce yana son ya ji bambanci tsakanin kuɗin hul'i da kuma abin da wasu mazaje sukan sharɗanta a kan matansu yayin da suka nemi saki, cewa matar ta biya su wasu dubbannin nairori, da cewar ta biya su wasu kuɗaɗe dubbanni wanda zai ba su dama su yi wani sabon auren. To hul'i dai abin da aka ce hul'i shine ka karɓi, miji ya karɓi sadakinsa ya sallami mace yayin da ta ga ba za ta iya zama da shi ba. Wannan shine hul'i. Ba a ce ya karɓi wani kuɗi ƙari ba. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an Illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Kaga ma Allah cewa wala yahillu lahum an ya'khudh, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halatta gare ku ku karɓi wani abu da kuka ba su ba. Saboda haka abin da aka halatta maka shine abin da nassin hadisi ya zo da shi, ka karɓi sadakinka ka sallame ta. Saboda haka abin da ya karu a haka, in ita ta ga dama ta ce za ma ta ƙara maka, to shikenan, wannan ganin damanta ne, amma kai ka ƙara mata, wannan baya daga cikin abin da aka ce a yi. Saboda haka sharɗanta ta ba su wasu dubbannai, wannan ba shine hul'i ba. Hul'i shine ta mayar masa da sadakinsa, shine abin da shari'a ta zo da shi. Wani zai ce to ai yayi lefe yayi waye, ita shari'a bata san wani lefe ba, ita sadaki aka sani, wannan kai ka ga dama kai. Saboda haka yanzu magana sadaki ake yi, sai dai in ka haɗo lefen da kuɗin ka ce duk gashi sadaki ne, inda duk wannan sigar ka zo da su ka ce ga lefe ga wannan kuɗin duk sadaki ne, aka karɓa a matsayin sadaki, shikenan sai a dawo maka da kayanka. Amma in ka yi wani abu sunan shi lefe can daban, sannan ka zo ka ba da sadaki 10,000, idan aka zo hul'i abin da za ta baka 10,000 cas ba tare da ta ƙara maka naira ɗaya ba. Bismillah Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Na'am. A kafin mu fassara, a cikin bayani na akwai hadisin da na kana hada hadisai biyu. Hadisin da nake so in kawo, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'sharal anbiya umirna bi ta'khiri futurina bi ta'khiri suhurina wa ta'jili futurina wa an nada aymanana ala shama'ilina fi salah. Allah ta'ala ya ce wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wala qad na'lamu annahum yaquluna, kuma lalle haƙiƙa muna sane da cewa su suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne kawai yake koyar da shi. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun, harshen wanda suke karkata magana zuwa gare shi ba ajame ne, wato ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan alqur'anin kuma harshe ne na larabci wanda yake mabayyani. Innal ladzina la yu'minuna bi ayati llah, lalle waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, la yahdihimullahu, Allah ba zai shiryar da su ba, walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai tsananin raɗaɗi. Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah, kadai waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su ne waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, wa ula'ika humul kazibun, waɗannan su ne cikakkun maƙaryata. Ubangiji yana gaya mana yadda kafirai suka yi ta ƙoƙarin su soki Alƙur'ani don su soki annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da manzancinsa, su nuna cewa abin da ya zo musu da shi da sunan annabci ko da sunan manzanci ko da sunan wahayi ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani koya masa shi aka yi, wani ne ya riƙa koya masa, ba shi ne, ba Allah ne ya saukar da shi ba. Tare da cewa Ubangiji ya ce qul nazzalahu ruhul qudus, ruhi mai tsarki ne ya saukar da shi. To su kuma suna ja akan wannan Cewa Alƙur'ani ba Allah ne ya saukar da shi ba, ba wahayi ba ne, wani mutum ne ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutumin nan da suke cewa ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ma balarabe ba ne, ba ma ya jin larabci, sai irin yadda dai za a iya masa magana iya ansawa a gurguje, amma ba zai iya tsayawa ya riƙa zuba zunzurutun larabci ba, saboda baƙo ne daga Rum yake, ya shigo garin Makka yana ƙira, yana sana'ar ƙira, yana ƙera takubba ana saya a gurinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga wajensa yana fita. Wasu sun ce yana shiga wajensa don ya ga yadda yake ƙira, tunda wata sana'a ce yake yi wadda ba kowa ya iya ta ba. Yana shiga yana, wasu ce yana shiga yana bijiran masa da musulunci. Shi kuma wannan mutum Kirista ne, domin mutumin Rum ne, Kirista ne. Yana da ɗan addu'o'insa irin na Kiristoci da ya haddace, irin addu'o'in da za ka iya samu a cikin awamun nas sun haddace. Saboda haka yana ɗan karanta abin da yake karantawa daga Injila, yana ɗan karatun abin nan. Su kuma Ƙuraishawa a ummiyuna ne, ba sa rubutu ba sa karatu. Don haka suna ganin wanda yana ɗan karanta wani abu sai suke zaton wani mai ilimi ne. Don haka da suka rasa me za su faɗa game da Alƙur'ani su soke shi, suka ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga gurin wannan mutum, ko in ya zo daidai inda yake ya tsaya, ko su gan shi zaune tare da shi. Wasu suka ce yana kiransa ne zuwa ga musulunci. Sunan mutumin, malaman sira sun kawo, sun yi saɓani wajen sunansa, a ce sunan shi Yasar, sunan shi Bal'am, bawa ne na Ibn al-Hadrami ko wane ne. Almuhim dai abin da ake so a gane shine wani mutum ne wanda ba balarabe ba, a garin Makka yake yana sana'ar ƙirarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai kawo wajensa, ana ganin shi ya shiga ya fita. To sai suka ce wannan shi yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yake koya masa a Alƙur'ani. A wani gurin kuma su ce a'a, tare wasu ne suka taru suka koya masa. A nan su ce inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne yake koya masa. Saboda haka Alƙur'ani maganar mutum ce ba maganar Allah ba. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u buhtan zulman wa zura. Ubangiji yake cewa kafirai suna cewa wannan Alƙur'ani ba wani abu ba ne face ƙage ne annabi ya ƙago shi, wa a'anahu alaihi qaumun akharun, wasu mutane suka taimaka mishi. Allah ce sun zo da maganar ƙarya, sun zo da zalunci. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ce ai asatirul awwalin ne, tatsuniyoyin mutanen farko ne ya riƙa rubutowa, aka riƙa rubuto masa ita. Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, safa da yamma yana zuwa ana karanta masa. To kaga wannan ƙarya ce wacce take ɓaro-ɓaro, su karkaran kansu sun san ƙarya suke yi saboda ta'annutinsu. Ubangiji yake cewa lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyun, harshen wanda suke karkata zuwa gare shi suke cewa shi yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, a'jamiyun, ajami ne, ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan alqur'anin kuma harshe ne na larabci wanda yake mabayyani, mai cike da fasaha, wanda ya kai koli wajen fasaha. To ya za a yi wanda yake ba ajame, kun san shi ba gware ne, baya jin larabcin nan sosai, baya iya yi sosai, ya za a iya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alqur'ani wanda yake cike da wannan fasahar da ku kanku kun kasa kwaikwayon irinsa? An kalubalance ku ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ku kawo ko da aya ko da sura ɗaya ce kwatankwacinsa kun kasa. Ya kuma za ku ce wani ba ajame ne yake koya masa? To kaga wannan shi karan kansa zai nuna maka cewa su da suke wannan magana sun san ƙarya suke, saboda sun san inda a ce har ba ajame ne yake wannan larabcin, to da su ma da sun iya kawo wani abu kwatankwacin alkur'ani. Dan Allah ya ƙara nuna mana ta'annutinsu. A wani gurin Allah yake cewa law ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi Da a ce alƙur'anin ba ajame ne, da a ce alƙur'anin da ajami yake, ba da wani yare ba larabci ba, annabi ya zo da shi yana koya musu, a ce ya zo da shi cikin yaren Hausa ko Fulatanci ko Barbarci ko Inyamuranci ko Yarbanci ko yaren Turanci, a ce da wannan annabi ya zo yana koya musu shi, to nan ma da sai su gaddama, sai su tibire. Allah ya ce da mun sanya ƙur'anin ya zama ba ajame ne, ba balaraban yare ba, da ya zama ba haushen yare ne, laqalu laula fussilat ayatuhu, da sai su riƙa cewa dan me ba a zo da ayoyin daki yadda za mu gane, daki daki yadda za mu gane, dan me ba a yi yaren da za mu gane ba, a ajamiyun wa arabi, ya za a yi alƙur'anin ya zama ba ajami shi kuma annabin ya zama balarabe? Wato da sai su yi inkarin alƙur'ani da wannan hujja, cewa za a yi shi annabi balarabe amma saƙon da ya zo mana da shi ba da larabci ba, ba za mu ji ba. Amma fa yanzu gashi suna cewa wanda yake koya masa ɗin wanda ba balarabe ba ne. Shi yasa a wani guri Ubangiji yake cewa law nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin fa qara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Da za mu saukar da alqur'ani ga wani wanda yake ba balarabe ba, haka wani kawai ya fito daga wata ƙasa ba balarabe ba ne ya zo cikinsu yana karanta musu alƙur'ani da larabcin, da ba su yi imani ba, ba su yadda ba. Ce shi awa zai zo musu da wani abu shi ba balarabe ba. To kaga ya nuna dai kawai abin tsabar rigima ce, tsabar daru ne, ba wai magana ce ta gaskiya ba. To shine Ubangiji ta'ala a nan yake rushe wannan hujjar tasu, yake cewa lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami, harshen da suke jingina, suke karkata zuwa gare shi, suke jingina alqur'ani zuwa gare shi, ai harshe ne na wanda ba balarabe ba, ba ajami. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan alqur'ani kuma lisanun ne arabiyyun mubin, domin Allah ya sauka shi bi lisanin arabiyyin mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Saboda haka alqur'ani balaraban yare ya zo da shi, balaraban littafi ne, cike yake da fasahar da ta gagari dukkan wani mai ji da kansa a wajen fasaha ko a azancin magana, ya gagare su. Saboda haka alkur'ani gaba ɗaya da larabci yake. A nan za mu ga cewa hatta su larabawan a lokacin da annabi ke karanta musu shi, yana ratsa su, yana shigar su, suna jin cewa ana karanta wata magana da tafi ƙarfin a ce maganar mutunci, saboda irin yadda take fusgar zukatansu, ba su ankara ba. Karo lokacin da ya karanta suratul Najm, yana kaiwa ƙarshe duk faɗuwa suka yi, suka yi sujjada, ba su ankara ba. Kafiri ɗaya ne aka ce ya ƙi faɗuwa ya sujjada, ya bo ƙasa ya sai kai goshinsa saboda tsabar kafewa a cikin kafircin. Amma duk sauran ba san da suka zube ba, saboda akhadha bi albabihim, ya riƙe musu wato makoshin kwakwalansu da zukatansu. Shi yasa suke yi wa junansu wasiya cewa zaman lafiya shine su daina zuwa inda ake karanta alkur'anin nan. In dai suna zuwa to zai ja su. Qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kada ku kuskura ku riƙa sauraron wannan alqur'anin. Kawai in ma kun zo kuka ji ana yi, ana karatun su, ku riƙa hayaniya, ku ita hayaniya, ko watakila kwa yi galaba. Kamar da zaka ga wasu in ana karatun sunna to sai zo su sa kaɗe-kaɗe, ko a zo a yi ta irin zikirin nan na bid'a, wai saboda kada a ji. Me suke tsoron a ji? Kada a ji gaskiya. Duk wanda ya ji gaskiya dole ya miƙa wuya, dole ya saduda. Su ce ka a sa su a rediyo, ka a daina sa mana su a rediyo. Saboda me? Saboda ita gaskiya, kamar yadda Mu'az ibn Jabal yake faɗa, tana da wani haske tare da ita, tana da wani haske kamar yadda ƙarya da ɓata yake da duhu tare da shi. To da zarar ana faɗarta to za ta riƙa shiga zuciya mutum, ko ya so sai ya ji cewa Abin fa yana kama shi, gaskiyar nan fa da ake faɗa haka take fa. To alƙur'ani mai irin wannan, wanda su da kansu sun sallama lokacin da Alwalid ibn al-Mughira ya je ya saurari alƙur'ani, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta masa suratul Dukhan, yake cewa inna fi hadha la halawa wa inna alaihi la talawa. Lalle wannan yana da wata magana ce mai zaki, kuma wacce take magana ce wacce take ɗauke da raba, wato magana ce wacce take ɗanya shatab mai shiga zuciya. Wa inna a'lahu la muthmir wa inna asfalahu la mugdiq. Ce samansa 'ya'yan itatuwa ne, ƙasa kuma ƙorama ce take gudana. Shi yasa da ya dawo ya rasa me zai ce wa alƙur'ani, ƙarshe sai ce in haza illa sihrun yu'thar, in haza illa qaulul bashar. Shi kai wannan kawai sihiri ne, kai magana ce kawai ta mutum. Ya san abin da yake, ya kuma san ƙarya yake. Saboda haka alƙur'anin da waɗannan asatinul fasaha wal balaga, jima-jimai wajen harkar fasaha da balaga, suka ɗaga masa tuta, kuma a ce wani a ajami ne yake kawo shi, su sun kasa kawo wani abu kwatankwacinsa. Allah ma ya ce ba za su iya ba, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, haka Allah ya ce, ai da sai su ƙaryata annabi. Wannan shi ƙasar tabbatar maka da mu'jizar alƙur'ani. Ya ce in ba ku kawo ka masa ba za ku iya kawowa ba, ai da sai su kawo, don wannan kalmar walan taf'alu ta zama ƙarya. Amma ba su kawo ba, har yanzu walan taf'alu ɗin haka take. Ba ku kawo ba, kuma har abada ba za ku kawo ba. To kuma saboda kawai saboda renin wayo sai ku zo ku ce wa mutane wai wani ne yake koya masa. Ku in ana koya masa ku ku kawo kamar sa mana, wanda ba yake koya masa kuma ba balarabe ba. Saboda haka shi mai ƙarya in Allah ya tashi kama shi sai ya yi ƙarya da kowa zai gane. Da suka tashi ma suka rasa wa za su jingina wa koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka jingina ma wani wanda ma baya jin larabcin, ajami ne. Saboda haka abin ya fi ƙarfin mutum, ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ya fi ƙarfin taro. Shi yasa ko kafirai da suka yi wani taro mustashriqun, yan orientalist da suka yi wani taron su a Rasha a shekarar 1954 akan sha'anin Alƙur'ani, ba su yadda da akwai Allah ba masu bare su yadda da cewa akwai wani wahayi daga Allah. Domin duk mulhidai ne, ‘yan ba Allah ne, ba ‘yan ba ruwan Allah ba, a ‘yan babu Allah. Saboda haka ƙarshe dai abin da suka fita da shi cewa wannan alƙur'anin da Muhammadu ya zo da shi ba zai yiwu ba ya zama wani mutum ne a cikin tsibirin Larabawa ya ƙirƙiri wannan maganar shi kaɗai, ba zai yiwu ba. Dole ne akwai wasu a wajen tsibirin Larabawa da suka shigo suka taimaka masa. Wato su karan kansu sun kasa gamsuwa da cewa mutum ɗaya zai iya yin wannan, amma saboda tsabar kafirci sun ƙi yarda cewa wahayi ne, wanda kuma wannan ita ce ansar. Saboda in duka mutane da aljanu za su haɗu kamar yadda Allah ya ce, wala in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Za su yi taron dangi mutane da aljanu duk a haɗu, kowa ya kawo irin fasahar da Allah ta'ala ya bashi akan su zo da wani abu kwatankwacin alqur'ani, ba za su zo da wani abu kwatankwacin sa, ko da shashin su zai ta taimaka wa shashi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ƙaryata su, ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kuma wannan abin da yake nuna maka shine in kana so ka fahimci alqur'ani, ka gane shi, ka ɗanɗani ɗanɗanansa, to ka koyi larabci. Babu wani yare da za ka iya samun alƙur'ani yadda yake kamar yaren larabci.
Saboda haka ba ka da wani abin da za ka iya cewa ka samu nutsawa cikin fahimtar Alƙur'ani kamar ka iya koyan harshen Larabci. Shi yasa za ka ga malaman usul, musamman al-Imam Shafi'i, tun farko a cikin Risala, cikin abubuwan da ya kawo sharaɗi na ka fahimci shari'ar Allah, sharaɗi daga cikin sharuɗan da ya kawo shine sanin harshen Larabci. Amma duk da haka za ka ga wasu kifaffu, wasu kiɗumammu suna cewa shi Larabcin ba fa dole ba ne, ai kawai yare ne, ai kawai mujarradin yare ne. Na haka shi ba shi ne ba, inda za ka iya sanin addinin ta koma wani yare kawai ka san shi ta haka. Saboda haka sai dai riƙa neman littattafan da aka translation na Turanci a ciki kawai zai karanta, amma ba zai yi ƙoƙarin ya koyi Larabcin ba, saboda an ce masa yare ne. Da ya karanto, ya fara karanta na Turancin, ya samo abin nan fassara Turanci na Alƙur'ani, ya samo fassarar Sahih Bukhari, ya samu Riyadus Salihin na Turanci, ya samu Muktasar na Ibn Kasir na Turanci, sai ya buɗe tafsiri a ƙofar gidansa. Shi ma ya zama malami. Sai kaga ana ta rigima da shi akan sha'anin addini, amma ko bihin bai sani ba a Larabci. Idan ka taɓo shi batun yaran, sai ce maka yaran ba shi ne ba. Wanda kuma abin mamaki, idan har yaran nan ba shi ne baya daga cikin wani abu wanda Ubangiji Ta'ala ya haɗa addinin da shi, ya zai riƙa sifanta Alƙur'ani da cewa Ƙur'anan Arabiyyan tanzilun wa innahu latanzilun min rabbil alamin, tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin, bilisanin arabiyyin mubin. Saka Ubangiji ya ta sifanta Alƙur'ani da cewa balaraban littafi ne. Saboda haka mu musulmi a gurinmu Larabci ba kawai harshe ba ne, a Larabci wani ɓangare ne na addininmu. Ba mu ɗauke shi harshe ne kamar sauran harasa ba, za ka ɗau Faransanci harshe, Turanci harshe, Indiyanci harshe. A'a, mu mun ɗauki Larabci wani ɓangare ne na addininmu. Shi yasa wasu abubuwan ma ba zai yiwu ba ka yi su ba da Larabcin ba. In ka zo za ka yi sallah, ba za ka yi ta da yarenka ba. Kowane ne kai, dole ka yi da Larabcin nan. Ka yi iƙama, ka yi kabbara harama da Larabci. Amma ba za ka zo sallah ba kawai ka duba gabas, ka tsaya, ka yi iƙama da Hausa, ka ce Allah mafi girma, suka cika karatun Fatiha da Hausa. Baka isa ba. In kuma ka ce shi yare ne kawai, to ka yi hakan magani. Kai karan kanka in ka yi, sai ka ji cewa ba wasa kake yi. Tun ma ka sai ka ji cewa kai, abin nan fa bai dace ba, abin nan da nake yi. Idan malamai magabata suna ta tafka muhawara akan kalmar Allahu Akbar a sallah, a canza ta da wani abin da yake ba da ma'anarta, a ce Allahu a'zamu, ko a ce Allahu al-akbaru, a ƙara ma alif da lam, ko Allahu al-kabir, ko Allahu al-azim, a faɗa haka a kabbarorin ko ba a faɗa ba? Wanda da dama malamai suka kafe akan cewa za ka zo da lafazin Allahu akbaru, ba za ka ce Allahu azamu ba. Kaga wannan a cikin da'irar Larabcin ma kenan ba a yadda ka canza lafazin ba. To bare kuma ka shiga wata ɗirkaniya daban, ka shiga wani yare kuma can daban. Saboda haka kaga ashe Larabci wani ɓangare ne na addininka. Haka za ka yi sallan nan tun daga farkonta har ka gama ta. Akwai wasu masu sakaci masu cewa wai in ka zo addu'a a cikin sallah ka yi da, in baka iya da Larabci ka yi da Hausa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. In baka iya da Larabci ba, sai ka bari in kai sallama ka yi yaranka, ka yi shi a wajen sallar, ba ka cakuɗa shi da sallar ka ba. Saboda haka da Larabci za ka yi addu'an nan. Saboda me? Saboda sallah hai'a ce makhsusa. Salatu af'alun ne makhsusa bi hay'atin makhsusa fi waqtin makhsus bi niyyati taqarrub ila Allah.
Wannan ita ce sallah. Wasu ayyuka ne keɓantattu a wani lokaci keɓantacce da wata hai'a keɓantacciya da niyyar kusantuwa ga Allah. Komai a keɓe yake, wato an aka ce makhsusa yadda aka ce ka yi. Shi yasa wani abun ko da kana yin shi a wajen sallah yana da kyau, in ba an ce ka yi shi a sallah ba, in ka yi shi ka yi laifi. Yanzu ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an kun yi ruku'u kada ku karanta Qur'ani. Annabi ya hana karanta Qur'ani a ruku'u ko sujjada. Karatun Alqur'ani ba qurba ba ne zuwa ga Allah. Shine afdalu zikir, shine zikirin da yafi kowanne. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, zikirin da yafi kowanne. Amma aka ce in kayi ruku'u kakka karanta shi, inda za ka yi haka to kayi laifi, saboda ba haka ake so ba. Amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb, wa amma sujud fa'akthiru min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Nabi ce amma ruku'u ku girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim. Ita kuma sujjada ku nace ku nace ku nace wajen addu'a, ya dace a karɓa muku. To kaga da a ce mutum zai yi sujjada ya ce zai riƙa karanta qul huwallahu 10 ko 11 a sujjada, a hana shi sai ya ce a to qul huwallahu ba an ce ta'dulu sulusal qur'an ba, za ka hana na karanta abin da yana daidai da sulusun qur'ani? Wannan hujja ce? Ba hujja ba ce. So sallah wani abu ne, hai'a ce maksusa, ba a san a yi shigar da wani abin da ba a yadda a shigar da shi a sallah ba, ko da kuwa a wajen sallah an yadda a yi shi. Hadisin Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami wanda ya zo cikin yadda ya zo cikin Sahih Muslim, wanda ya zo daga ƙauye ya shiga sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai, yana cikin mamu, wani ya atishawa ya ce masa yarhamukallah, saboda ya ji koyarwa cewa an yi atishawa an gode wa Allah a ce yarhamukallah. Shi bai ma ji hamdalar ba sai ya ce yarhamukallah. Sahabbai suka riƙa hararsa, sai ya kama cewa me kuke hararata cikin sallah, bai san ba a magana ba. Kun ga abin da ya faɗa yarhamukallah abu ne da shari'a take so, amma an yadda a faɗa a nan? Ba a ce a faɗa a nan ba, saboda ita sallah sai abin da aka ce kai shi za ka yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yasa waɗanda in ana sallah aka ce Muhammadun Rasulullah su ce sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Wannan a wajen sallah in an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama lalle kai masa salati. To amma a sallah wata ibada ce ita kuma kake daban. A wannan lokacin akwai wata biyayya da zaka wani wata biyayya da zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka al-imtisalu khairu min al-adab, ko da kana ga ladabi ne to kayi biyayya a nan yafi ladabin. Kayi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi ka ce bari kayi masa ladabi, saboda biyayyar ita ce gaba da ladabi. Saboda haka tilas a koyi larabci, saboda da shi ne za ka samu isa zuwa ga original tsotsuwa, tsotsuwa ta asali ta gangariya ta musulunci. Ba sai an yi shatale-tale da kai ba, ba sai an yi rara gefe da kai ba, kai tsaye ka nufi Alƙur'ani ka karanta, ka nufi sunna ka karanta, Sahihul Bukhari, Muslim, sauran sunan, ka je littattafan fiqhu, littattafan sira. Amma in ba ka ji larabcin ba, to duk wani abu da za a yi kawai shatale-tale ake da kai, rara gefe ake da kai. Sai ka shiga cikin irin wanda in aka tashi fassara musu tsaka a ce musu lizard, su je su ta kashe kadangaru a gari. An ce a kashe lizard, tana ce lizard kadangare, an masa fassarar tsaka da sunan kadangare, ya gani a cikin Riyadus Salihin ya shiga maki kadangaru a cikin gari. Ubangiji yake cewa innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda la yu'minuna bi ayati llahi, lalle waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah, la yahdihimullah, Ubangiji ba zai shiryar da su ba, wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai ɗaɗaɗi. Waɗanda ba sa imani da Allah, da ayoyin Allah, waɗanda su ne suke bijirewa Alƙur'ani, suke bijirewa abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba su da niyyar su yi imani da Allah, suna ƙaryata ayoyin Allah. To waɗannan sakamako da za su samu shine Allah ba zai shiryar da su ba.
Allah ba zai shiryar da su ba. Lokacin da aya take sauka, ba za a san cikin Qurayshawa, cikin waɗanda suke rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wane ne ayat ta shafa. Sai daga baya aka riƙa ganewa, kowa ƙarshensa sai ya bayyana cewa ya shiga ayar ko bai shiga ba. Abu Jahal da Abu Sufyan a lokacin da ayar take sauka duk ba musulmi ba ne, ba musulmi cikinsu. Abu Sufyan ya fi Abu Jahal daɗewa a cikin kafirci, tunda Abu Jahal tun a yaƙin Badar shi aka gama da shi, amma Abu Sufyan ya ci gaba da rayuwa, bai musulunta ba sai lokacin Fathu Makka, sai shekara ta 8 bayan hijira. Kaga ya fi Abu Jahal daɗewa a cikin kafirci, amma daga ƙarshe Allah ya shirya Abu Sufyan, musuluncinsa ya yi kyau, ya zamo cikin waɗanda suka taimaki addinin Allah, bal ma ya zama sirikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Abu Jahal kuma ya mutu aka kashe shi akan kafircinsa. Sai muka fahimci kenan Abu Jahal shi ya shiga cikin wannan ayar, innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullah. Abu Sufyan bai shiga ba. Saboda me? Saboda kafircin Abu Sufyan bai kai kafircin Abu Jahal ba. Kafircin Abu Jahal bayan kafircin kuma ya kasance wanda yake ta yunkurin yadda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk hanyar da zai biya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama neman ta yake yi, duk hanyar da zai ga ya cuci sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita yake bi. Saboda haka sai ya ɗauki karan tsana da tsangwama ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suka riƙa cutar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka. Abu Sufyan duk da cewa kafiri ne a wancan lokacin, bai musulunta ba, amma baya daga cikin waɗanda suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ramu mugunta. Abinda shi ya dame shi, ya zai kare addininsa kada a rusa masa addininsa, ya zai kare kasuwancinsa kada a rusa masa kasuwancinsa, ya zai kare mukaminsa kada, amma bai shiga cikin waɗanda suka riƙa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, izayar da irin wacce Abu Jahal ya riƙa masa. Kaga kafircin su ba iri ɗaya ba ne. Sai Allah ta'ala ya shiryar da Abu Sufyan, amma bai shiryar da Abu Jahal ba. Haka nan Al-Walid ibn al-Mughira da Umar ibn al-Khattab, dukkaninsu lokacin da ayoyin suke sauka ba musulmi ba ne, amma Allah ta'ala ya shiryar da Umar, ya zama Ubangiji ta'ala ya ƙarfafa addinin musulunci da musuluntar Umar, saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Allahumma a'izz al-islam bi ahad al-umarayn, Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin Umar, ko Umar ibn al-Khattab ko Amr ibn Hisham shine Abu Jahl. Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa musulunci da Umar, saboda Umar duk da yana da shidda, duk da yana da tsanani, amma bai zama mai ƙirƙirar ƙarya yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe da ita ba, kamar yadda Al-Walid ibn al-Mughira ya riƙa yi. Ba shi ne ya riƙa cewa in haza illa sihrun yu'sar, in haza illa qaulul bashar ba. Al-Walid ibn al-Mughira ne yana cikin wanda suka riƙa ƙirƙirar ƙarya suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe da ita. Amma Umar bai kasance haka ba, sai Allah ya shirye shi, shi kuma wancan sai ya mutu akan kafircinsa. Saboda haka daidai yadda mutum ya zama yana gujewa hanyar Allah, gwargwadon yadda hanyar Allah ɗin, yadda shiriya kuma za ta yi nisa da shi, gwargwadon yadda zai zama yana kusa da ita, gwargwadon za ta kusanto shi. Don haka duk lokacin da kafir yake ƙara kafircinsa, a daidai lokacin yana ƙara nisanta shiriyar Ubangiji ne, har ya kai lokacin da Allah zai khatma, taba Allahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya rufe musu ji, ya rufe musu gani, su zama na ba sa ji. To shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladzina la yu'minu bi ayati Allah la yahdihimullah. Waɗanda ba sa imani da ayar Allah, da ayoyin Allah, Allah ba zai shiryar da su ba. Walahum azabun alim, kuma lalle suna da wata azaba mai tsanani. Saboda me? Saboda rashin shiriya da ba su samu ba. Shiriyar su kuma ba su same ta ba ne saboda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ubangiji haka ya riƙa jujjuya zukatansu da ganinsu saboda ba su yi imani da shi. Duk sanda aka saukar da wata aya suka kafirce mata, to sai kafircin ya karu, sai tazarar da ke tsakaninsu da shari'a kuma ta ƙara ƙaruwa. Sannan Allah ce inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Inna ma yaftari al-kadhiba, lalle kadai wanda suke kirkirar ƙarya, kadai wanda yake kirkirar ƙarya yana jingina wa Allah, su ne waɗanda ba sa imani da ayoyin Allah. Wato a nan martani ake mayar musu da suke cewa inna ma anta muftar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, alqur'ani ba wahayi ba ne. To shi Allah yake gaya musu cewa in dai ƙarya ake, maƙaryaci ake nema wanda yake wa Allah ƙarya shine wanda bai imani da ayoyin Allah ba. Wato aka jefa tuhumar zuwa kansu, tuhumar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koma kansu. Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minu bi ayati Allah. Wannan aya tana da tsoratarwa ƙwarai da gaske ga wanda yake yin ƙarya. Wato kamar Ubangiji ta'ala yana cewa in banda wanda bai yi imani da ayar Allah ba, ba wanda zaka samu yana ƙarya. Shi yasa ƙarya mugun abu ce, wato ba ƙaramin abu bace. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani game da ƙarya. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Ina haninku, na hane ku a hirɗinku da ƙarya, domin ƙarya tana jan mutum ne zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana jan mutum ne zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya har sai an rubuta shi maƙaryaci, babban maƙaryaci a gurin Allah. Saboda haka ashe ƙarya ba ƙaramin abu ba ne. Kamar yadda gaskiya take babban abu, to haka ƙarya ita kuma take da muni ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba su san shi da ƙarya ba. Tun tasowarsa ba su taɓa kama shi da ya musu ƙarya ko sau ɗaya ba. Lokacin da aka ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabin, ya hau kan dutsen Safa ya kirawo danginsa gaba ɗaya kakaf, manyansu da ƙananansu, yake cewa da zan ba ku labarin bayan dutsen nan cewa ga wata rinduna nan za su kawo muku samame, za su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce na'am, ai ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba. Ma jarrabna alayka al-kadhiba qattu. Ashe kaga ta tasowarsa ba san shi da ƙarya ba. As-sadiqul amin suke kiran shi, as-sadiqul amin. Shi yasa lokacin da Herakl ya kira Abu Sufyan, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya kirawo shi ya aje shi, ya ce zai masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kawo abin nan ɗinsa, yaran Abu Sufyan ɗin ya sa su a bayansa, ya ce in ya yi ƙarya ku tona masa asiri. A wancan lokacin tun a jahiliya babu abin da Balarabe baya so irin ƙarya, saboda yana ɗaukan ƙarya wani abu ne mutumin da ya san mutuncinsa ba zai taɓa yin ƙarya ba. Saboda haka aka sai ya sa ya ce in ya yi ƙarya ku yi magana. Ai tare yake da su, yaransa ne, sun fito fatauci sun zo Sham. Ya san cewa in har ya yi ƙarya to ba za su ƙyale shi ba a matsayin shugaba, sai sun kuma fallasa shi a lokacin. A lokacin Abu Sufyan shi yake ba da labarin da kansa, ya ce ba komai ne ya hana ni in ɗan faɗi wani abu ba, in ɗan yi wani ƙarin gishiri, sai gudun kada su kama ni da ƙarya. A lokacin bai musulunta ba. Amma ka duba yanzu yadda ƙaryar ta zama abin ado, abin kwalliya cikin waɗanda suke cewa la ilaha illallah, waɗanda suke kallon gabas su yi sallah, waɗanda za a Ramadan zai zo su yi azumi a yi buɗe baki da su, waɗanda suke shugabanni na al'umma, shugabanni na siyasa ko shugabanni na addini. Amma ƙarya ta zama abin ado.
Idan ɗan siyasa ne, in bai iya ƙarya ba, gani ake bai iya siyasa ba, bai san yadda ake cin hanji da nama ba, abin da yake cin hanji da yaji ba. Saboda haka sai ya zama na siyasar shine ka iya ƙarya, ka iya yarfe, ka iya ƙage, ka yi wa 'yan abokan adawa ka ƙage, ka yi wa al'ummar ka ƙarya lokacin da kake kamfen. Da yake an mai da mutane wasu sakarkaru wawaye, saboda haka a gaya musu ma abin da ba zai yiwu ba, sun san ba zai yiwu ba, ƙarya ake yi. Wai mutum ya zo ya ƙarya wannan shekarar, wata shekarar ta dawo ya sake yin irinta, kuma ka ga ya zauna lafiya, ana bin sa ana sai kayi, ba za a ga cewa jiya yayi ba, shekaran jiya yayi, to yau ba za mu ƙyale shi ba. Abu Sufyan yake cewa ba abin da ya hana ni in ɗan shigar da wani abu sai don gudun kada yara na su kama ni da ƙarya. Abu Sufyan a lokacin ba musulmi ba ne. Da ya tambaye shi yake cewa kun taɓa kuna tuhumar sa da ƙarya? Yake tambayar Abu Sufyan, kuna tuhumar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya taɓa yin ƙarya kafin ya zo ya faɗa abin da yanzu ya faɗa? Abu Sufyan ya ce a'a. To a cikin jawabin da Herakal ya riƙa bashi daga baya yake cewa fa ma kana liyada al-kadhiba ala an-nasi wa yadhhaba fa yakdhibu ala Allah. Ce ba za ta taɓa yiwa ba ya kiwa mutane ƙarya kuma yanzu ya zo yi wa Allah ƙarya. In dai har ka yarda cewa bai taɓa yi muku ƙarya ba ku, to yaya kuma yanzu za ku tuhume shi yana yi wa Allah ƙarya? Sai ya ƙi jin tsoronku, sai ya ji tsoronku kuma ya ƙi jin tsoron Allah. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba su ne suke ƙarya. Shi yasa ce ayar tana da ban tsoro, kada mutum ya samu kansa a cikinta. Akwai hadisi a cikin Musnad na Al-Humaidi, cikin Musnad Imam Ahmad ma, wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi cewa ya Rasulullahi, in yi wa mata ta ƙarya? Annabi ya ce kakka yi. Ya ce ya Rasulullahi, in mata alkawari? Ya ce yi mata, ba laifi. Abin da yake nufi, ka yi mata alkawarin da ya fi ƙarfinka. Wanda ya fi sauƙi akan ka yi mata ƙarya. In ta gane ƙarya kake mata ba su an ce ƙarya ta halatta namiji yawa matarsa, wasu sai suka ɗauka shi kenan rayuwar ta zama tsakanin shi da ita kawai a yi ta wa juna ƙarya. To da zarar ta gane kai maƙaryaci ne, ko ka faɗi gaskiya ba ta yadda ba. Allah ka kiyashe mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.